Waɗansu salatai waɗanda suke ba su kai wannan tsawo ba, babu ambaton Ibrahim a ciki, sai dai ambaton shi Annabi Muhammad sallama shi kaɗai, ba ambaton zuri'arsa, ba ambaton iyalinsa. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin, kamar da mai Hisnul Muslim ya kawo, wato wanda Abu Dawud ya ruwaito, iyakacinsa kenan. Waɗansu wata ruwayar kuma Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, kaga iyakacinta kenan. Shi ba shigo da kowa ba, shi ne aka shigo da shi shi kadai. Waɗannan suna da ruwayoyi, waɗannan su ne salatai da aka ruwaito su na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk yawancinsu suna da Ibrahim Ibrahim a ciki da Ali Ibrahim. Sai da dukkansu gaba ɗaya babu mai sayyidina. Da yawa za ka ji mutuna suna ce Allahumma salli ala sayyidina, ana faɗa ko ba faɗa? Sosai ma ko? Wannan bai da wani asali. Duk ruwayar gaba ɗaya ba mai sayyidina. Akwai waɗansu ma masu ganganci har da warham warham Muhammadan suke cewa, warham Muhammadan, goma masu faɗa haka shi ma babu. Warham Muhammadan ka mai da shi ƙasa kenan, wanda ake nema marahama ba ƙasa da annabawa suke. Annabawa suna da rahama garanti. Duk cikin addu'o'in da ake ma annaba ba za ka ji an ce Allah ka ji kan Annabi Muhammadu ba, ka taɓa jin wannan? To kuma kai sai ka zo ka dinga salati ka ce Allah ji kan Annabi Muhammadu? Eh? Ai sai dai daga tabi'ai abin da ya ƙasa. Ko sahabi ba a ce masa rahimahullah, sai a ce me? Radiyallahu anhu, don Allah ya faɗa Qur'ani, radiyallahu anhum wa radu anhu. To kaga su ma suna kaji garanti suna da gafara. To amma daga ƙasa da su ba manzanni ba, ba waɗanda suka zauna da manzanni ba, to komin imanin mutum sai ka ce Allah ya masa rahama, Allah ya ji kanshi. Yana ina Imamuna Malik rahimahullah, Allah ya ji kanshi. Imamu Shafi'i rahimahullah, Allah ya ji kanshi. Mahaifinka da ya rasu rahimahullahu, Allah ya ji kanshi. Kai ma in ka rasu rahimahullahu, Allah ya ji kanka. Khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Amma ina zaka ce ma Annabi Allah ya ji kanshi? Ka taba jin wanda je kabarin manzon sama ya ce Allah ya ji kanka? Eh? Ba a yi. Da shi da sahabbai ba a ce Allah ya ji kansu. In ka je kabarin manzon sama addu'a za ka yi musu akan ayyukan da suka yi, amma ba za ka ce sallama ake musu, a musu kuma addu'a na Allah ya saka musu aikin alkhairin da suka yi. Abin da ake kenan. Assalamu alaika ya Rasulallah, ka masa sallama, ka ce Allah ya saka maka da alkhairi ɗawainiyan da ke da al'ummarka, amma ba za ka ce Allah ji kanshi ba. Ka je kan Abubakar Siddiq ka ce assalamu alaika ya Abubakar Siddiq, ya khalifata Rasulullah, ya sahiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, jazaka anil islam wal muslimina khairan. Ya wuce ka tsaya ka ce Allah ji kanshi. An ka je gurin Umar Faruku shi ma haka. Eh? Namijin duniya Umar Faruk, wanda shedan ma tsoronsa yake ji. Eh? Shedan ma tsoronsa yake ji. Kuma tun kafin su bar duniya aka ce su 'yan aljanna ne. To me maganin Allah ji gan shi? Eh? Tun kan su bar duniya aka ce Allah ya ji kansu. Al'asharatu mubashirin bil janna, mutum 10 na kewayen manzon Allah sallallahu alaihi, duk aka ce 'yan aljanna ne. To yana magana Allah ji kanshi? Ai ya riga ji kanshi kafin ma ka yi magana kai. Allah ƙara musu daraja. To saboda haka salati a dinga duba tushen, a dinga duba tushen.
Babu salati ingantacce wanda a ciki ake cewa sayyidina, babu wanda ake cewa warham Muhammadan. Aus bin Aus radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin rana a wajenku shine ranar Juma'a. Juma'a tana daga cikin mafifita rana, sai ce ku yawaita yin salati gare shi. A yawaita yin salatin Annabi sallallahu a ranar Juma'a. Saboda haka ana son ranar Juma'a ka yawaita yin salati. Gwargwadon yadda kake yi, amfanin kanka yake dawowa, amfanin kanka yake dawowa. Malamai suka ce ko buƙata yake da ta gurin Allah, idan kana son Allah ya dubi bukatarka, to ka mata bango da salatin Annabi sallallahu alaihi. Shi zama shine bango na addu'anka, kamar bangon littafi. Sama da ƙasa duk an yi ne don a kare littafin. Saboda haka salatin manzala shine a sama. A ƙarshe ka rubuta salatin manzala, Allah ka ce ga buƙata ta, ya ga salatin manzala karɓa zai yi, karɓa zai yi subhanahu wa ta'ala. Duk mai dabara bayan addu'a bai salatin manzala sun zama ba, domin ya yi kamun kafa da abin da Allah yake karɓa. Ko ka yi addu'a da addu'o'i wanda manzala sama ce Allah ba ya jefar da irinsu, su ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghith. Ba ne mutum kai addu'a da wannan, ai in kaga ba ku samu biyan buƙata ba, matsalan daga wajenka ne, ko daudaka ta yi yawa, ko bakin cikinka ya yawa, ko hayaniyarka ta yi yawa, ya saba a karɓa ba. Amma babu wani mai tsarkin zuciya, mai tsarkin aiki wanda zai kamun kafa da waɗannan bai samu biyan buƙata ba. In kaga kai kamun kafa da su buƙata ka bata biya ba, to wata kai gaggawa ne. Kuma shi mu shine aikin mu ai. In kai addu'a a yau Juma'a, yaushe yake so a karɓa maka? Zuwa Juma'a mai zuwa ko? Yau Allahumma arzuqni emergency ko? Muna da gaggawa ne. Ita addu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah zai karɓa maka addu'a ka in dai kai musulmi ne ta, amma sai kai haƙuri, don Allah na karɓa maka ne da gurgudun matsayinka a gurin Allah, gurgudun matsayinka a gurin Allah. Yanzu wani yin addu'a ko wuni ba za a yi ba buƙata za ta biya, amma wani sai shekara yana juya hannu ba a zo kan shi ba tukuna. Ta yi matsayi matsayi ne, ko a nan duniya matsayi ɗaya ne? Gwargwadon matsayin ka, gwargwadon yadda za ka samu biyan buƙata a gwamnati misali. Wani sai shekara yana bi takardarsa ba ta shiga ba, ko haka ba ne? Saboda shi na can can baya ne. To ƙarshen da kai ma na can can baya ne, sai kai haƙuri shekara 5, shekara 10, ko wata zo kan fayin naka. Da amma muna da gaggawa, ga mu da sabon Allah, kuma ga mu da bukatan Allah biya mana buƙata da wuri. Awa addini ba haka ake yin sa ba. Gwargwadon tsarkin zuciyarka, gwargwadon samun biyan bukatarka. Ya kamata mu kiyaye wannan. Kisa malamai suka ce idan kana so ka roƙi Allah da manzan Allah su sama, sai ka ce Allah biya min buƙata ta domin ƙaunan da nake yi ma manzan Allah sallallahu alaihi. Muna iyawa? Kuna yi? Ka ɗaga hannu ka ce Allah biya min buƙata don ƙaunan da nake ma manzan Allah sallallahu alaihi. Ai ka san za a ɗora a sikeli ai ko? Sai an ɗora a sikeli an ga ƙaunan da kake manzan Allah guda nawa ne? Me percentage na shi? Ƙarshen ta kana 2%. Shi yasa muke kaucewa, ai ba ma yi.
Wai sai mu ce don ƙaunan da Allah yake wa manzan Allah, ba na Allah zaka aka ce ka faɗa ba, naka. Eh, Allah dan darajar manzan Allah ba wannan aka ce ba, duka ajiye wannan. Allah don ƙaunan da kake wa manzan Allah sama, ka ajiye ƙaunan Allah ga manzan Allah. Inna Allah mala'iku yusalluna ala nabi, Allah na masa salati, ai ka san yana ƙaunan shi ba iyaka. To ba tashi ake yi ba, naka ƙaunan ake so ka bayar a auna. Ana ganewa? Ba za ka ce don ƙaunan da Allah yake masa ba, ba za ka ce don alfarmar Annabi sama ba, a'a. Ba za ka ce don darajar manzon Allah sama, a'a. Duk ba shi aka ce maka ba, kanka za ka bayar a auna, a auna ne gwargwadon ƙaunan da nake manzon Allah a biyan buƙata ta haka. Sai ka ce anya kuwa in an auna ni ko akwai falu. To duk sai a noƙe kuma a koma kame kame. Yanzu mun fahimci da ake ko? Eh, in za ka ce Allah ya biya maka, ya auna ka da son da kake manzan Allah ko sallallahu alaihi wasallam, to haka ake yi, a auna ka da son da kai kake ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan son ka ga manzan Allah da yawa ne, to za a biya maka buƙata ka da yawa. Amma idan son ka da manzan Allah a baki ne, ba na aiki ba ne, to ka jiƙa ma kanka aiki, gara maka bi wata hanyar daban ka ƙyale manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka iya bin hanyar da za ka yi kamun kafa da shi ka samu biyan buƙata ba. Allah ya sa mu gane. Abdullahi bin Amru, Allah ya da shi, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashran. Wannan hadisi ne da Muslim ya fito da shi, cewa duk mutumin da ya ma Annabi sallallahu alaihi salati ɗaya, Allah zai masa 10. Gane mutum kaga ana so mu yi kenan. A wani hadisi na Imam Tabarani ya ce duk mutumin da ya yi salati, Annabi ya ce duk mutumin da ya yi salati a gare shi sanda garin Allah ya waye ya masa salati 10, sanda yamma ta yi ya masa salati 10, to zai samu ceto na Annabi su sama ran tashin alkiyama. Daga nan muka koyi salati 10 ga Annabi ko? Salati 10 ga Annabi. Za a ɗaura aure ko za a yi suna ko za a yi wata buƙata, salati 10 ga Annabi. To kaga a sha ana yin salati 10 ga Annabi, ana so a yi 10 da safe, 10 da yamma. Ana so a yi salati ga manzon Allah sama sau 100, ana so a yi babu adadi, babu adadi. Wani malami an tambaye shi aka ce yanzu mutumin da ya salatin Annabi sau 300 a rana ɗaya ya yi ƙoƙari, ya ce ka ji rago, ka ji rago. Salatin Annabi za ka yi sau 300 a rana ɗaya, 300 a rana ɗaya, ka dinga jin kayi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ji rago. Yanzu rago muke da su, muke da shi ko rago waje. A yanzu wani 100 ma ba zai yi ba. Ma hau malam 10. Allah shirye da mu, Allah shirye da mu. Ya kamata mu gane darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ce muke mu. Brothers and